Ya zama yana cutar da ke amma baki gaya mun ba.
Babu komai Abba. Ai in akwai zan faɗa saboda kai ma na ɗauke ka tamkar mahaifina ne.
Na gamsu da wannan bayanin naki. To amma ni ma akwai wasu dokoki da zan kafa. Kuma dokokin nan da zan kafa wajibi ne sai an bi su. Duk wanda bai bi wannan dokokin ba to zai gauraya da ni. Kuma an san gauraya da ni ba ta da daɗi. Da farko, na haramta wa Ramatu zuwa gidan nan, ba za ta ƙara zuwa gidanki ba. Sannan na haramta wa mahaifiyarki zuwa cikin gidan nan domin ta ganki ko ta ga jikokinta. Idan tana buƙatar ganinki ko ganin jikokinta, to ta bugo waya ki ɗauki yaran ku tafi can ta gansu a can inda take. Sannan ni da kaina na haramta wa kaina a ce za a kai wa mun jikokina gidana in gansu. Idan ina da buƙatar in gansu zan shigo kamar inda na zo yanzu na ganki.
Wannan sabon sunan naka ya yi. Ke, wai suna ni abokin wasan ki ne da ake dinga faɗa miki wasa, in kika ƙara faɗa miki wani sai na bubbuge ki. To dan ƙanwa ta yi wasa da yayanta wani abin aiki ne.
Salamu alaikum. Yay! Ya kai? Ya kai ya ka gama homework ɗin naka? Har yanzu kana nan kana wasa. Ya kai?
Kai Abba, wato saboda kai kana da baƙin hali, kana da mugun hali. Daga yarinya ta zo tana maka wasa sai ka ce za ka make ta ko?
To ai shikenan maganar da ta riga ta wuce. Ko?
Daddy, na fi ka ƙarfin nuna shi sai ka faɗi.
Ke Ummi, baban naki zaki nausa? Saboda kawai yana zuwa gidan yana wasa da ku sai kice zaki naushe shi? Oya, wuce ki je ki canza kaya, ki sa kayan makarantar ki. Zo ki tafi makaranta. Kai kuma Abba, tunda ka san baka da lafiya, jikinka ba isasshen lafiya ba ne, ka wuce ka je ɗaki ka je ka kwanta.
Maga ka tabbatar ka karasa homework ɗin nan. Ka gani? Na sha gaya miki maganin nan ba tun yau ba, ba kullum ina gaya miki wannan maganar. Abin da yake yi akan yaran nan ba na jin daɗi. Bari ki jin gaya miki. Ita rayuwa a duniya yaran nan ƴaƴan ki ne. Na farko ni ba mazuni ba ne ba. Duk da ina yin abin da ya kamata in yi, ke ce za ki ba su tarbiyya mai kyau. Wallahi idan yaran nan suka lalace ke ce, idan kuma sun shiri ke ce, saboda ni ba mazuni ba ne kuma kin sani. Abin da nake so ki sani shine dole ki ja yaran nan a cikin ki, ki rungume su da daɗi babu daɗi. Idan sun ɓata miki ba hantara zaki musu ba. Nasiha da faɗa shine naki. Na sha gaya miki, ba na so in ci gaba da maimaita miki wannan magana. Yaran nan ƴaƴanki ne, dole ki rungume su ki riƙe su a hannu, na gaya miki.
Ka gane, lalle ya dace in yi taka tsantsan da yaran nan, domin kuwa duk wani abin da zan yi shekara 10 a kansu nake yin shi. Kaga yanzu shekaran mu 10 a gidan, amma duk wani abin da zan yi a kansu nake su, to insha Allah zan ƙara yin taka tsantsan da su.
Yawwa.
To yanzu ka ji, kaga shi Abba mun sa mishi sunan Abba. Sa'annan ita Umma ma an sa mata sunan Umma. To yanzu ita kuma wannan in muka haifa sai mu saka sunan ummanka?
Wa ya gaya miki mace zaki haifa? Kina da masaniyar mace zaki haifa? Wannan cikin da yake ɗauke da shi na'ibi tsohon alkali limamin gidan gwamnati ke ɗauke da shi. Saboda haka yana sauka za ki ga irin tarba da za a masa da za kuma a bikin da ba a taɓa yi ba a gidan nan in dai akan yaro ne.
To kai wanda abinka cikin da kwata-kwata bai fi wata 4 ba zuwa 5 shine haka fara tunanin abun mamaki da za a yi. To kuma idan mace ce fa?
Shikenan, alhamdulillah. Ai ni da ɗa namiji da ɗa mace duk wacce Allah ya bani shikenan sai a maimaita. Kin gani? Kin ga lokaci na yana ta ja, bari in kama hanya in tafi saboda kin san DM ya ce yau ma fa zai ƙara kawo mana ziyara. Saboda haka bari in sauri in je kada Ya zo ya
To ai mun ɗau shekaru muna jin cewa zai zo gidan nan, har yanzu ya kasa zuwan nan. Kai dai kawai ka je ofis kar ka makara, amma shi sai ran da Allah ya kawo shi kawai.
Ki mun addu'a.
To a dawo lafiya.
Yau sai na dawo. Na gode. Subhanallah, assalamu alaikum. Ha, Rufaida. Lafiya? Tun kafin in shigo cikin gidan nan nake jin kukanki. Me ya faru? Eh? Ki gaya min menene ya faru da Allah?
Babu wani abin da ya faru. Kawai dai kwana biyu ne na ga ban ɗaga maka hankali na firgita ka ba. Shi yasa na kwanta nake kuka saboda in ga ya soyayya ta take ko ta ragu.
Gaskiya ne. Gaskiya mata abin tsoro ne. Saboda gaba ɗaya kin kaɗa min hanci ciki na gaba ɗaya. A ruɗe fa na shigo gidan nan fa. Kuma duk abin da ya zo kaina wallahi ina tunanin kar dai Allah ya sa ba Hajiya ce ta zo ta gaya miki wata magana ba. Saboda kin san idan tun kina da wuriya wata ran za ta zo ta gaya miki magana da zaki iya maida mata. Wallahi shi sa da hankali na ya tashi.
Haba Unaisu, idan ka faɗa min haka ba ka yi min adalci ba. Ai duk abin da Hajiya za ta yi min, wallahi ba zan iya ɗaga kai ma in kalle ta ba, bare in tanka mata. Idan kuwa har Hajiya za ta yi min abu, zan iya mayar mata shi, to kamar na yi wa mahaifiyata ce. Don Allah don Annabi ka daina kawo wannan a ranka.
Na daina insha Allah. Kuma na ji daɗi da wannan magana taki. Ubangiji Allah ya ban mu, Allah ya bar ƙauna. Amma dai akwai
Ya isa Unaisu. Na ga ka dawo ba lokacin dawowanka ba, da fatan dai lafiya.
Wallahi wannan yarinya ce na gaya mata duk tabbata ta shiga bayan mun fita da ita ta shiga waya ta gaba ɗaya ta kulle mun, na rasa yanda zan yi in buɗe wayar, kuma akwai muhimmin waya da zan yi da abokan business ɗina.
Ai da ba na san ita ba za ka ga laifinta ba, ko ma kana gani ta ba za ka hana ta ba, saboda kana ji da waɗannan yaran nawa.
A'a. Wuce zai mutum ya izinin sa. Ƴaƴana ne fa. Shikenan ƴaƴana kuma shikenan da sun faɗa waye ba laifin nan ne ko akwai da laifin nan. Kin ga da Allah idan ba na aron wayarki sai in yi amfani da ita in ɗan kira ko ina da lamba a kai, yana ina da lamba a kaina. Sai na ji an buɗe min wayan nan dole.
To Allah ya sa dai ta wanda caji, dan ni ka san wayan ba damuna ta yi ba kwata-kwata, ban ma san inda na wurga ta ba, bari in dubo maka.
Dubo min ita da Allah. Rufaida, wai na ma kin ɗauko wannan wayar daga ɗakina ne?
Yau ma Umma sake lalata maka waya ta yi?
Ba haka ba ne ba. Wayan wata akwai wani application na recording idan ana waya. Shi ne downloading a wayarki. To akwai magana da muka yi da abokin business ɗina, nake so in ɗan ƙara jin abubuwan da muka yi, shi sa nake neman wayar.
Wayo.
Yaya? Yaya, yaya? Yaya? Cikin ne kuma? Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu. Tashi mu je asibiti. Tashi. Tashi mu je.
Ba zan iya zuwa asibiti ba, ka je maka ka je ka kira min Dr. Hafsa.
To ai bai kamata ni in bar ki ba fa in ce sai na je na kira ta. Gara dai a ko a kira ta a waya, ina waya ta yi?
Ai wayan tana ɗakin ka.
To ai yanzu.
Yadda kake la'ananne mai ƙazamar zuciya, haka ni ma sai da ka shiga ka fita ka janyo ni cikin la'ana. Bari ka ji in gaya maka, wallahi Allah ba zai ƙyale ka ba, saboda ka sa na ci mutuncin aure. Na tabbatar duk wannan bala'in da ka ja min, da zarar lokaci yayi da ka ji an ce abubuwan da ka aikata min suna nan suna bibiya ta, gobara ta kama ni gadan gadan tana ci na. Na tabbatar lokacin zaka tattara ina ka ina ka bar garin nan. Amma bari in gaya maka, wallahi ko ka tafi duk inda kake, hayaƙin gobarin abin da ka aikata min sai ya ji ya same ka ya halaka ka a can.
Faida. A, ɗauki wayarki. Ɗauki wayarki ƙarasa duk abubuwan da za ku ƙarasa ke ci. Yanzu a shirin Faida da tunaninki da hankalinki kika ci mutuncin aure, kina matar wani, amma ki ɗauki kanki ki je ki ba wani ku rinka aikata laifi. Kin ci mutuncin aure Rufaida. Wallahi kuma za ki je ki samu ubangijinki da ya halicce ki, kuma za ki masa bayani. Yanzu a shaida ma duk zaman da nake da ke ina zama da ke ne kawai a banza, ban san da wa nake zaune da ita ba. To bari ki ji in gane ki. Duk abin da kika aikata za ki je ki same shi a cikin kokonki wallahi. Kuma Allah yana kallon ki. Idan kina tunanin babu wanda yake kallon ku, Allah yana kallon ki. Kin ci amana ta. Ni ina zaune kawai ina ganin ina da mata, ashe kin ɗauki kanki kin je kin bayar. Kin zo kin haifi ƴaƴan zina a cikin gidana. Allah ya isa tsakanina da ke wallahi. Allah ya isa tsakanina da ke. Wallahi ƴaƴan da kika haifa sai Allah ya miki shari'a tsakaninki da su. Ni baki cuce ni ba. Kuma za ki ɗauki sakamakon ki a wurin Ubangiji. Allah ya isa tsakanina da ke. Kuma abin da nake so da ke shine ki tattara ina ki ina ki ba ƙofar gidan nan. Ba na buƙatar sake jin komai daga gare ki.
Na tabbatar kana da ikon da zaka yanke min hukuncin da ya kamata. Saboda na saba wa Ubangiji na. Zuciya ta rinjaye ni na je na bi wani can. Na san ban kyauta maka ba kuma ban kyauta wa kaina ba. Dan Allahu ne suka kashe ni a nan. Ko za ka ji sauƙi da zafi da raɗaɗin da kake ji a cikin zuciyanka.
Dakata. Ko dabba ban taɓa kashewa ba. Ko dabba ban taɓa kashewa ba. Saboda haka ni ba zan ɗauki hukunci ni in yi ba tunda ni ba Allah ba ne. Allah da kika ma laifi shi zai hukunta ki ranar gobe kiyama. Kuma ki tafi gidanku. Zan zo daga baya in ji ƴaƴan da na haifa ƴaƴan sunna ne ko kuma ƴaƴa ne na haram da kika ajiye mu a cikin gida. Ki tafi ki bani wuri. Abba, wannan shine sakamakon Abba. Abinda sakamakon ya nuna, Abba ba ɗana ba ne. Wannan shine na Ummi.
Shi ma abin da sakamakon ya nuna ba ni ne na haife ta ba. Sai wannan shine sakamakon abin da yake cikin Rufaida. Shine ya nuna cewa abin da ke cikinta shine ɗana.
To, ka gabatar da shaida kamar yadda shari'a ta tanada. Inda nassin hadisi yake cewa ash-shahadatu 'alal mudda'i wal yaminu 'ala man ankara. Nassin hadisin ya ce shaida wanda ya kawo ƙara shi yake kawo ta, wanda kuma ya yi inkarinta shi ne yake rantsuwa. A ƙa'idar shari'a sai ɓangaren da kake ƙara ya amince da irin lafazanka da irin furucinka. Idan ya yi inkari akan abin da ka faɗa, to wajibi sai shari'a ta ji daga gare shi, ya zo da nasa hujjojin. Idan Rufaida bata amince da duk irin wannan hujjoji da ka kawo ba, idan a kotu ne, to babu abin da zai raba ka da ita in ba ku yi la'ani ba. Shi kuma saki la'ani shi ne za ta rantse so biyar a ƙarshe ta ce la'anar Allah ta tabbata a kanta idan wannan 'ya'yan da kake faɗa ba naka ba ne, isa kuma ba idan wannan 'ya'yan da kake faɗa naka ne kuma ka ce ba naka ba ne, kai ma za ka rantse so biyar ka ce fushin Allah ya tabbata a gare ka idan wannan 'ya'yan da kake ambatawa nata ne kai kuma ka ce ba nata ba ne. To shikenan sai shari'a ta shiga tsakaninku kai da ita, sai a ebi 'ya'yan sai a bata, kai kuma sai ka zauna haka ba 'ya'yan a hannunka. Tsakanin kai da ita kuma in duk duniya za ta ragu ba kowa, to ba za ku sake yin aure ba. Wannan shine la'ani. To in kun je kotu da wannan zimma ta ce ba ta yarda da abin da ka faɗa ba, to abin da shari'a za ta ba ku kenan ku yi. To amma a wannan kotun tamu ta maslaha yanzu duba ciki za mu duba waje. Rufaida, na dawo gare ki. Kotu duk inda ta zauna abin da take buƙata hujjoji da dalilai, amma kotu ba ta buƙatar kuka ko kuma a yi shiru ba a yi magana ba. Ki fito fili ki faɗa abin da Hunaisi ya faɗa ɗin nan gaskiya ne.
Akwai wani wanda nake so tun kafin na zo nan garin na haɗu da Hunaisu. Sunan shi Bature, amma ya canza a kan shi suna, yanzu ana ce masa DM. Mun yi matsanaciyar soyayya ne da shi, irin soyayyan da ban taɓa yi wa wani ɗa namiji shi ba. Mun yi tarayya, mun yi abubuwa da dama. Soyayyan da muka yi da shi babban soyayya ce. Ba mu taɓa tunanin za mu rabu ni da shi ba, har aka zo aka samu akasi.
Daga yau kan ƙara ganin ka a gurin ƴata Rufaida. Talaka shushe na matsiyaci mara abun yi. Ƴata ta fi ƙarfin ta auri shushe na irin ka talaka. Kan ƙara ganin ka a gidana daga yau.
Ta yadda ni talaka ne, amma mai neman na kaina. Babu tsiya ko tsinuwa a tare da ni, domin iyayena ba su ce min Allah wadai ba. Tsiya ba ni na ba kaina ba, kuma ba dan Allah yana ƙina ne bai bani kuɗi ba. Kuma wanda yake ikirarin yana da abin hannunsa, ba dan Allah ya fi son sai ya ɗauka ya bashi ba. Wannan kaɗan daga cikin aikin Ubangiji idan ya ga dama, wanda yake ihu yake cewa shi yake da dukiyar, sai Allah ya ƙwace maida ta hannun wanda ake wa gorin. Idan Allah ya yi sai na aure Rufaida, babu wani mahaluki a doron ƙasa da ya isa ya hana.
Ka fice min daga gida daga kan ƙara ganin ka a gidana. Rufaida wuce tafi gida. Kai kuma fice min daga gida. Daga yau kan ƙara ganin ka a gidana gurin yarinya wajena.
Ko Na yi da ni shushaina ne.
Shushaina kawai talaka.
Alhamdulillah. Kuma Rufaida ko ba ta dare idan Allah ya sai mu haɗa numfashi da ita sai mu haɗa.
Ka fice min daga gidana ce.
Gida ba titi ka gani ba ai.
Shashancin banza, shashancin waje. In ka ga Rufaida a waje, sai dai in ɗakin mijinta za a kai ta. Daga yau kai da ta har abada in Allah ya yarda.
Rufaida, ai har na fara fitar da ran ba za ki zo ba. A tunanina, tun da har lokaci ya ƙure, an yi la'asar 5 ta yi, gashi ana neman magariba, sai nake tunanin ko mahaifinki ya gano kina satar jiki kina zuwa nan muna magana, ya datse hanyar fitowar taki.
To amma dai ai ka san ba za a rasa 'yan tsegumin da za su kai mishi ba. To ni ko ma sun kai mishi, ni ina ruwana. Ai ka san dai ba mai raba ni sai Allah ya yi. Ni da kai ba mai raba mu sai Allah ya yi ko? Mu bari sai lokaci ya yi.
Haka ne, amma Rufaida, ni gaskiya na fara fitar da ran zan iya auren ki a rayuwata.
Dan Allah, me yasa kake bari zuciyanka take wasu wasun a kaina?
Rufaida, a gaban ki fa mahaifinki ya ce min gashi gashi, har ya ce saboda ma ya gwada ni bayan cin mutuncin da aka yi da sauransu, kina kallo fa a gabanki ya ce in kawo wasu maƙudan kuɗaɗe wanda ke kin sani ko gidanmu zan ɗauka in siyar ba zan iya haɗa wannan kuɗin ba.
Ba za ma ka sai da gidanku ba. Ga wannan yanzu ka riƙe, ka fara tara mana su. Zan dinga kawo maka a hankali a hankali kana tara, sai mu yi bikinmu. Ka gani ko ajiya babanmu yayi sai in sata in kawo maka.
Ah, ta tsaya Rufaida. Kul kul, kar ki sake, kar ki sake ki ɗauki kuɗin mahaifinki da sunan ai ma ungo abinki bana sa ban taɓa karɓar.
A'a a'a, ba sata ne ba, bani yayi fa ya ce in je kasuwa. Sai in dinga ansa da zuwa kasuwa da gyaran kai da wai haka, sai in kawo mu tara mu yi auren mu.
To shikenan, na yadda, amma magana ta Allah, kar ki saki, kar ki yadda ki ɗauki naira ɗaya ta mahaifinki da sunan sata. Wannan ba tarbiyya ba ce.
A wannan lokacin Allah ya yi kwanan Bature bai ƙare ba. Sai da muka ɗau shekara 2 ba mu haɗu da Bature ba. Wanda shi kuma yana can ya samu wani ubangida ya ɗauke shi. A daidai wannan lokacin ya yi daidai da lokacin da karayan arziki ya zo wa mahaifina. Ni kuma ina nan ina fama da kewan DM. A hakan ya sa mahaifina ya yi sake, ya yi watsi da tsaron da yake bani. Har na samu dama na kai kaina inda DM yake. To, a lokacin guguwar shaiɗan ya ɗauke ni, ya tafi da ni ya kai ni can. Daga wannan lokacin da na kai kaina, DM ya samu ya cimma burinsa. Tun daga nan ya tafi ban sake ganin shi ba. Ban san a inda zan gan shi ba. Baƙin cikin rayuwar da muke ciki ya sa mahaifina ya faɗi ya mutu. Tun da na sake buɗe ƙofa, shaiɗan ya yi wasa da zuciyata, ya bani daman da nake cin amanar mijina. Daga nan hankalina bai kwanta ba, kullum cikin kuka nake da nadama. Abin da ban sani ba, Abba, shin cikin Ummi halal ne ko kuma ciki shi ma na shege ne? Kullum da wannan tunanin nake zama. A duk lokacin da na kaɗaice ni kaɗai, ba ni da wani abin yi sai zubar da hawaye na. Sanadin haka ne ma na yi ƙoƙari na yi wa DM cin mutunci a waya ta yadda ba zai sake kuskuren tunkarar inda nake ba. Har zuwa yau da asirina ya tono.
Unaisu, kana da wani ƙorafi ko musu ko jayayya akan abin da Rufaida ta faɗa?
Abba, duk abin da ta faɗa gaskiya ne.
Saboda akwai abubuwa da dama da suka faru tsakanina da ita, amma ban san ina da suka dosa ba sai yanzu nan. Tilasta mata aka yi ta aure ni saboda irin san da take mun. Ba ta yi niyyar ta aure ni ba saboda ɗan da ke cikinta. Ba ta yi niyyar ta aure ni ba saboda ɗan da ke cikinta. Kuma ta yi ƙoƙarin ta bani labarinta. Ni ne nace bana buƙata.
Saboda kana da tausayi ba? To, Unaisu, wannan shari'ar taku inda kamar a ce a kotu za a yi ta. To shari'a sawa za ta yi a jefe Rufaida a gaban mahaifiyarta, a gaban 'ya'yanta, a gaban danginta, a gaban kowa da kowa. Idan kuma ta musanta wannan maganar a kotu, to li'ani kotu za ta ba, kuma 'ya'yan karɓe su za a yi daga hannunka a dawo da su hannunta. In ya so na cikinta in ta haife a kawo maka kayanka. Kana ganin idan aka karɓe yaran nan daga wajenka aka kawo shi wajen Rufaida, kana ganin kunya za ta batta ta zauna tare da yaran nan a cikin garin nan? Unaisu, har yanzu akwai ragowar lokaci. Kana da sha'awar wannan shari'a taku a je gaban kotu ko kuwa?
Abba, gaskiya ba zan so a ce za a raba ni da Ummi da Abba ba, saboda irin san da nake yi musu. Idan aka ce za a raba ni da su, zan iya shiga cikin wani hali a rayuwata. Zan iya shiga cikin halin matsi da takura a rayuwata. Gaskiya ba zan iya ba.
Gaskiya ne. To shi isa shari'a ta fi kowa hankali. Ba ta buƙatar tonon asiri, ba ta buƙatar tonon silili ga wanda yake aikata laifi kowane iri. Ita kullum shari'a abin da take buƙata, tana buƙatar a gyara ne kawai. Bari ma in gaya maka abin da baka sani. Wallahi Hunaisu, da ka kai Rufaida ƙara, da nan gaba ka yi kukan da ya ishe ka, domin ka saɓa wa addinin rufin asiri. Rashin sanin menene shari'a shi isa mutane suke ƙoƙarin zuwa kotu akan laifi ko irin mas'ala da ta faru tsakaninka kai da Rufaida. Irin matsalar da ta faru tsakaninka da Rufaida ba abin da take nema illa a sa riga a lulluɓe ta ta zama sirri. Wannan shine abin da addinin Musulunci ya koyar.
Yanzu Abba, mu masu miyagun ayyuka irin namu, shikenan sai a dinga ƙyale mu, babu wani hukunci da za a yi mana?
Gaskiya ne Hunaisu. To da farko dai nassin Alkur'ani ina cewa waɗanda suka shiga dubu ba ma uku ba su ne waɗanda suke zarcewa, allazi da yusirruna ala ma fa'alu, waɗanda suke zarcewa akan abin da suke aikatawa, ba sa yin nadama akan abin da suka aikata. Mutum yana aikata saɓon Allah amma ba shi da nadama, ba shi da niyyar tuba, wannan shine yake da matsala a wajen Ubangijinsa. Duk wani ƙasƙancin da masu saɓawa Allah suke ɗanɗana, wanda yake zarcewa akan zunubin da yake yi sai ya ɗanɗane shi, domin bai yi tuba ya yi nadama ya bar abin da yake aikatawa ba. Amma Rufaida da ita da irinta wanda suka san cewa sun aikata zunubi amma sun tuba sun yi nadama, to su wa'annan daɗi biyu suke cin garaɓasa a wajen Ubangiji.
Abba, za a buƙaci ƙarin bayani sosai akan abin da ka ce.
Da farko Allah Ubangiji ya so su, inda yake cewa a cikin nassin Alkur'ani, inna la yuhibbu tawwabina wa yuhibbu mutatahhirina. Sannan kuma Ubangiji ya canja musu duk laifin da suka yi, komai girmansa Allah ya juya shi daga zunubi ya koma lada. In banda wanda ya ƙaura daga zunubin da yake ya tuba, babu wanda yake samun irin wannan a wajen Ubangiji. Don haka ina jan hankalinmu mu masu sabon Ubangiji, Mu tuna cewa Ubangiji mahaliccinmu, Ubangijin gafara ne, Ubangijin jin ƙai ne. Saboda rahamarsa ne ma da jin kansa ya aiko mana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi wa laƙabi da Ra'ufu Rahimu. Mai rahama ne Annabi Muhammadu, mai tausasawa ne Annabi Muhammadu, mai jin ƙai ne.
Allah mun tuba. Amma fa na kusan aikata kuskure, Abba.